إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan yammaci na 22 ga watan Rajab, hijira shekara 1445 daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai lissafi na February yau 3 ga wata, miladiyar shekara 2024, a wannan masallaci mai albarka Mus'ab bin Umair, wanda ke Alaba Rago, Abuja Layi, Ojo Local Government, Lagos, insha Allah. Muna cikin littafin Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan na Fu'adu Al-Baqi Abdul Baqi rahimahullah, Allah ya kara masa imani. Kamar yadda muka sani, gaskiya karatun namu yanzu ya sha bamban da kowane karatu a bisa tsari da kuma ganin yadda karatun yake canzawa da tafiyar da zamani. Kamar yadda muka saba karatu a da, muna yin shi ne kawai na game gari. Game garin ko shine ɗaliban da muke kallon su, ta yadda ba za a ba da karatun yadda zai samu wahala ba. Amma yanzu dole karatun za mu faɗaɗa shi dan dalilai. A kowane hadisi muka zo za mu yi bayani a kansa, kuma za mu ƙoƙarin fitar da tariha-tarihan sahabbai ko da kaɗan ne a taƙaice. Kar ka ba mamaki wani lokaci ka ga cewa mun karanta hadisi ɗaya saboda abin da zai biyo baya na bayani insha Allah. Idan ba mu manta ba, wannan shine majalisi na biyu a cikin wannan littafi. Za mu tashi Kitabul Iman, wanda shine asalin littafin. Abinda muka karanta a baya, taglidul kadhibi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, shine kusan matsayin muqaddima. Amma asalin littafin shine Babul Imani ma huwa wa bayanu khisalihi. Wato yana magana akan babin imani. Menene imani? Kamar da muka ce, da muka ji wajen sahabban nan, ba kowane sahabi za mu magana akan sa ba. Akwai manyan manyan sahabban da aka san su a cikin ka'ida, kamar da mai Baiquniya ya ce: sab'un min as-sufi fawqa al-alf qad nuqilu min al-hadith an al-mukhtar khair al-mudar, Abu Hurairah, Sa'd, Jabir, Anas, Siddiqatun, kaza bin Umar. Wannan manyan manyan mutane da aka ambata su ne mukthiruna min al-hadith, manya manyan malamai marwaita hadisi. Wato kowane daga cikinsu ya rubuto, ya rawaito hadisi sama da 1000. Haka mai Baikuniya ya cire su ya masa wannan baiti. Daga cikinsu akwai Abu Huraira, shine number 1, sannan Sa'adun, ga Jabir, sannan kuma Aisha matar manzon Allah, Siddiqa kenan, sannan Anas ibn Malik, sannan kuma Ibn Umar. To wayannan mun kai wajen su, ko da mu karanta tarjaman su ba, to ba zai cutar da mu ba insha Allah. Malam ya ce: Kitabul Iman ma huwa wa bayanu khisalihi. Haddathana abu hadith Abu Hurairah radiyallahu anhu qala: كان النبي صلى الله عليه وسلم بارزا يوما للناس، فأتاه جبريل فقال: ما الإيمان؟ قال: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه وبلقائه ورسله وتؤمن بالبأس. قال: ما الإسلام؟ الإسلام أن تعبد الله ولا تشرك به، وتقيم الصلاة، وتؤدي الزكاة المفروضة، وتصوم رمضان. قال: ما الإحسان؟ قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: متى الساعة؟ قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل، وسأخبرك عن أشراطها: إذا ولدت الأمة ربها، وإذا تطاول الرعاة الإبل البهم في البنيان، في خمس لا يعلمهن إلا الله.
ثم تلا النبي صلى الله عليه وسلم إن الله عنده علم الساعة الآية. ثم أدبر فقال ردوه، فلم ير شيئا، فقال هذا جبريل جاء يعلم الناس دينهم. قال أبو عبد الله جعل ذلك كله من الإيمان. Wannan shine hadisin mu na yau. Saboda haka tambayoyin da ya magana akai, da yake tambaya cewa mal iman, hadisu Abu Huraira, wanda shine hadisin mu na yau, da kuma hadisin Abu Huraira mun yi magana cewa idan muka zo irin su Abu Huraira ba su buƙatar tarifi a gane su su wane ne, wato su manya-manya ne daga cikin marwaita hadisai, ba sai an cewa ne ko an cewa ne ba matsayinsu. Amma tambayan da yake magana akan mal islam, wato arkanul islam ɗin nan, ya tambaye cewa ma huwa, menene musulunci? Wato ba yana tambayar menene musulunci, a'a, rukunan musulunci guda nawa ne shine tambayar. Wannan shine tambayar rukunan musulunci, kamar kace guda nawa ne. Hadisin da yake magana ya ce manzo Allah ya kasance yawman baridan linnas, ya bayyana gaban mutane. In aka ce baraza, wa barazu lillahi wahidul qahhar, walamma baradu lijaluta, duk yana magana dai al-buruz al-zuhur, wato lokacin da manzo Allah ya bayyana gaban mutane, ya zo fili, ya bayyana fili, yana tambayan wani mutum ya zo masa yana tambayan menene imani, menene musulunci. Kun san musulunci daban, imani daban. Kamar yadda yake a musulunci ba kowane musulmi ba ne yake mumini, amma kowane mumini musulmi ne. Kamar yadda kowane annabi zai iya zama manzo, amma ba kowane annabi ba ne ke zama manzo. Wa qala alladhina kafaru la ta'tuna as-sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaib. Anan al-iman shine na farko an tu'mina billah, kai imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikun Allah, wa kutubihi, da littattafansa, wa liqa'ihi, da haɗuwa da Allah din, wa rusulihi, da manzannin Allah gaba ɗayansu. Duk littafan da aka saukar daga sama kai imani da su, da kuma mala'ikun da Allah ya saukar, da haɗuwa da Allah da manzanni. Wa tu'minu bil ba'as, sannan kuma kai imani da tashin kiyama. Domin su kafirai sun yadda za su mutu, amma magana tashi ba su yadda da shi ba. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaib. Suka ce kiyama ba za ta zo mana ba. Wa qala lan yub'athu, ba ma za a tada mu ba. Idan an mutu shikenan an riga an mutu. Zama alladhina kafaru an lan yab'athu qul bala wa rabbi latub'athannakum. Allah ce wallahi za a tada ku. Kamar yadda suke ganin cewa idza mitna wa kunna turaban a ina lamadinun a ina lamab'usun, wai gaskiya ne idan muka mutu za a tada mu? To duk kafiri fa dama haka yake faɗa, kuma haka Bahaushe yake faɗa, ya ce wai daga duniya sai Kaduna. To daga Kaduna kuma sai ina? Sai ina? Haka za ka yi ta tambaya kasa baka amsa. Mu abin da muka sani daga duniya sai lahira. Wa inna lana lal akhirata wal ula. Saboda haka suna ganin idan an mutu ba za a tashi ba, shikenan an riga an gama mutuwa. To wannan kuma ƙa'ida ta musulmi ya san cewa akwai tashin kiyama. To shine kai imani da alba'th, tashin kiyama bayan mutuwa akwai shi. Sai kuma ce to mal islam, menene musulunci? Yace al-islamu an tu'mina bil an al-islam shine an ta'budallaha wa la tushrika bihi, ka bauta wa Allah kada ka hada shi da komai, kada ka hada shi da kowa. Wannan shine imani, tsantsar imani. Shi Allah ana bauta masa ne, akwai haƙƙin da yake shi kadai yake da shi, ba wanda ke da wannan haƙƙi. Ba haƙƙin kowa ba ne a bauta masa. Haƙƙin wani a yi masa ihsani, a masa biyayya, amma bautan Allah shi kadai ake bautawa. Duk annabin da ya zo yana da wannan ka'ida, la ilaha illallah. Imma ya zama Isa rasulullah ko Musa rasulullah, mu kuma sai mu ce Muhammadu rasulullah. Sannan wa tuqimus salat, ka tsaye da sallah. To tsaye da sallah kuma akwai ka'idodi, akwai bambancin tsaye da sallah da kuma ba da sallah. Tsaye da sallah da kuma yin sallah suka ce akwai bambanci. Domin ita sallah tana da rukunai, tana da wajibabbu, tana da musahabbai, akwai kuma abin da suke bata ta. Don Allah maɗaukaki ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan. Lokaci, ita sallah tana lokaci da aka saka mata. Yanzu wannan kalandar da muke gani akwai topic din da aka sa na shekara ɗaya. Za a yi sallar magariba a February Karfe kaza zuwa kaza za a isha'i, ƙarfe kaza zuwa kaza asuba, alfijir zai fito ƙarfe kaza, a bisa geography na musulunci. To sannan kuma idan baka gane wannan ba, sai ka auna lokacin zawali da ake sallah. Wannan salloli guda biyar su ne aka aiko mala'ika Jibrilu ya zo ya karantar da Annabi sallama. Shi mala'ika shine limamin, manzo Allah shine mamu. Suka yi sallar asuba misali ƙarfe 6 saura minti 5, da ya sake dawowa suka yi sallar ƙarfe 6. Da ya zo azahar ƙarfe 12:30, ya sake dawowa suka yi ƙarfe 1. Da ya zo la'asar ƙarfe 3:30, ya sake dawowa suka yi saura kwata. Da ya zo da magariba ƙarfe 7, bai sake inda ya zo haka ya sake dawowa. Ko a fiƙihance ma aka ce qadru ma tusalla fihi, ita magariba kenan, gwargwadon abin da aka sallata lokacin ta ya wuce. To ita kowane sallah tana da lokutanta, tana da ka'idodinta. Ba da ita akan lokaci shine abin da ake nufi a nan. Kuma ya zama iktida'an bin nabi sallallahu alaihi wasallam, sallu kama ra'aytumuni usalli. Kun ga matan mu da muke gani, duk wani mai mata da ya sani da muke nan wannan majalisi, ana bin mu bashin kabla da ba'adi.
Bautawa Allah wai shi kenan sai wanda suke sallah
A to ai sallah ba bautan Allah ba shi ba ne kadai bautan Allah yi. Ka gane ko? Ba ai sallah ita ba ita kadai ce bautan Allah ba. Ba wai sallah kadai ba ne bautan Allah Alaji. Ina fatan ka gane. Ai ba shi ba ne kadai ake nufi. Saboda ka taƙaice dai nan, ita sallan iktida'in bin nabi, sallu kamar ra'aytumuni usalli. Duk wannan za ga mata wani lokaci in suna sallah sai su matse kafafunsu, su haɗe su, sannan kuma ba su bayyana karatu. Wai an gaya musu cewa a muryar mata al'aura ne. Kuma annabi da ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, da mace da namiji da tsoho da tsohuwa, duk jumlatan wahida. Sallu kamar ra'aytumuni usalli, yanda kuka ga nake haka za ku. Kuma duka annabawa, kowane annabawan da aka turo, ba wani annabin da bai roki Allah ba akan tsaye da sallah. Duk annabin da aka turo a duniya, hatta Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, ya ce rabbi ja'alni muqimus salat wa min zurriyyati. Ko to idan Annabi Ibrahim shine uban annabawa, yayi addu'a cewa Allah ta'ala ya bashi dama ya zama mai tsaye da sallah, hadda ma zuri'ansa, rabbana wa taqabbal du'a, Allah ka karɓi addu'ar mu. To daga a takeice, was-salatu, ita sallah tana da mawaqit, akwai kuma akwai lokuta, akwai mawaqitu zamaniya, akwai makaniya. Idan aka ce lokacin sallah yayi ƙarfe kaza, to da zarar lokacin ya wuce akwai mutari, akwai laluri, sannan akwai qada'i. Sannan kuma sai ka san farillai, ka san mustahabbai, ka san wajibabbu, ka san arkan, ka san abin da ke bata sallah kamin ka zama mai tsaye da sallah. Babu inda Allah ya ce ku yi sallah kai tsaye a waqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Ita tsaye da sallah dole sai ka san rukuni ba. A jimlace in ka duba qawaidi akwai adadi. Akwai wani mai littafi yana cewa sallah tana da matsala 12,000, sa'unabbiku bi tawiliha aw bi akhbariha. Tun daga ɗaukar buta ka je masallaci, matsalar 12,000 kamin ka zama mai tsaye da sallah. To idan ka gaba ka da irin wannan, kaga akwai matsala. To dole sai an zama akwai ka'idodinta, akwai dokokinta, kuma ya zama kana yin ta kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Ka shiga daga cikin ka'idan waqimus salat. Sannan wa tu'addu zakat, da kuma ba da zakka. Ai mun ga yadda ake zakka dai a karkara da sauran wurare. Wani wurin ma zakar ma saboda mugunta ta 10,000 sai a je a canza naira 100 100, ana raba mutane, ana roshin. A je a maka rauni kan naira 100, ana tsalle a karɓo, a taka wannan, a taka wannan. Ita kuma hikimar da ke cikin zakka shine a ba da ita ga mabukata. Idan aka ce ga wane talaka ne ba da hali, in son samu ne, idan mutum da ya san ciwon kansa ne, a dunkula dukiyar da ke 500,000, sai ka ba shi 300,000, ka ce je je jari. A yi wannan jarin da zai ja shi zai haifar da nan gaba shi ma fitar da zakka. Amma ka ɗauki naira 2,000 ka ba shi ko 3,000, cefanen sama bai kai haka ba. Duba hadisin Imam Bukhari wanda wani bawan Allah ya tashi ba da zakka ya ba karuwa, karuwa, ya sake ba ɓarawo, ya sake ba mai kuɗi. Duk wayannan a ƙa'ida bai kamata ba su zakkan ba. Amma hikiman da yasa aka ba ɓarawo, saboda dama talauci yasa sata, daga nan ya daina sata. Ita karo wannan dama yanzu duka masu zaman kansu nan da muke gani, da zaka zauna da wata ka tambaye sai kaga talauci ya fito da su. Wasu kuma rashin mutunci ne, a gidansu akwai kuɗi, akwai sarauta, akwai ilimi, amma dai dole sai ta fito ta ga duniya.
Amma dai mafi yawanci daga auren dole sai talauci. Shi wani uba da yake uban banza yana ce yana jiran a tura mai kuɗin zai ɗinki. Ya sana nan tana neman kuɗi, ba aure take ba. A tura masa kuɗi yana jira a ce to yana ke neman ga alad ba har yanzu. Ya san ba aure take ba fa. To kaga a takeice zakka idan aka ba da ita wa karuwa, hikiman da ke cin wancan hadisin, ta daina wannan karuwanci, ta kama sana'a. To ba da zakka a bisa ka'ida shine idan kuɗi ya kai zakka na dukiya, na shanu, na raƙumma, na komai, wannan shine ka'ida din, shine tu'addi zakat al mafaruda, zakka ta farilla, wa tasumu Ramadan, da kuma azumin Ramadan. Tsakaninmu da Ramadan yanzu a kwana 30 ne da bakwai ko da takwas. Sai ce to mal ihsanu, menene ihsan? Yace an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, in kai baka ganin Allah to shi yana ganin ka. An ambaci ihsani ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa. Kun san duk abin da za a yi, idan shi wanda zai yi abin yana kallon wanda ya sa shi, ya fi kyautata aikin. Yanzu idan ka samu mutum ya ma gini, ka sa injiniya ya maka gini, ka je ka kora masa ido kana kallon sa, to zai kyautata. Idan ka ɗauki manoma ka je wajen noma ka ba su aiki, kana gaban su kana kallon masu noma, ba maganar tsambare, ba maganar yaface, kana kallon su. Idan kuma ka ba da aiki kana gaban mai aiki, yanzu ku duba wannan aiki da muka sa wanda mai kula da aikin, ba wani yaudara, aka yi aiki yadda ya kamata. Amma inda mun zo mun ce dole ku yi mana kaza kaza muke so, muka tafi, wala aikin ba zai yi kyau ba. To kai idan ka je wajen sallah ka yi kamar Allah yana, kuma dama ya kamata ka san Allah yana ganin ka. Kai kamar gashi nan yana ganin ka, ba duk abin da kai yana kallon ka. To sai ka kyautata sallar kamar yanda ihsani, bautan Allah, roƙon abubuwa na ibada, ka yi kamar kana ganin Allah yana ganin ka, yanzu yanzu nan zai yi maka azaba. Shine ihsani. Ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa, in baka ganin sa ba to shi yana ganin ka. Ai mun imani Allah yana ganin mu. Duk inda ka je Allah yana ganin ka. Ya alamu kha'inatul a'yun wa ma tukfi sudur. Duk wani rai, duk wani ido mai ha'inci yana sanar da shi. Kallon da kai ka kalle wata wadda ba matarka ba, dan kada wani na kusa da kai gane, shi Allah ya san ka kalle ta. Abin da ka rube a zuciya cewa wannan wata yi ba ga wa kowa ba, Allah ya sa abin da kake nufi.
Malam, wannan kuma yana zama ne
Shi me
wani na biyu wanda ba.
wanda ka fita waje ba, alhajin Allah kenan. Allah ya kiyaye. Sai dai abin da baka aikata ba shine, amma idan mutum kudurta abu a zuciya bai aikata shi ba, kaga wannan da mai Allah ya sa mu dace. To wannan shine ka ba da sallah, ka tsaye da ihsani, ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa. Idan kai baka ganin shi Allah din, to shi Allah ta'ala yana ganin ka. Wannan shine ka'ida ta mumini, ya san cewa Allah madaukakin sarki yana ganin sa ta kowane ɓangare, ta kowane zamani, a duk aikin da zai yana ganin sa. To wannan shine ake ce masa al-ihsan. Kala sai ce to mata sa'a, yaushe ne tashin kiyama? Yaushe ne tashin kiyama? To nan ne bayani yake, ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Ai wanda ke tambaya bai fi wanda ake tambaya bai fi mai tambaya sani ba. Wa sa'ukhbiruka an ashratuha, amma zan baka labari daga alamominta. Al ashratu al alamat, game da wani hadisi ya ce an amaratiha, daga alamomin al amarat da al ashrat nafsu shay. Zan baku labari dangane da alamomin tashin kiyama. Alamomin tashin kiyama zan baku labarin su, in gaya maka daga cikin labarin. Wato alama aka ce a ba da, ba dukan ba. Menene alaman tashin kiyama, kuma wanne ne ake sa ran shine alama daga cikin tashin kiyama? Al-ashratu jam'u shart, wato jam'i ne na alamomi, kamar yadda yake autar waya an amaratuha. Daga cikin alamar tashin kiyama akwai as-sughra wal kubra, akwai babba akwai karama, akwai babba akwai karama, kuma akwai alqabiha akwai aljamila, akwai mummuna akwai mara kyau. Kaga daga cikin miyagun kamar zuhurud Dajjal, bayyana Dajjal. Dan manzo sallama yana cewa ba a taba ganin tashin hankalin duniya, duniya ba taba ganin tashin hankali ba, ba za ta taba gani ba sai lokacin zuwan Dajjal da zuwan Yajuju wa Majuju. Duk miyagu ne, alamomi ne. Da dukhan.
Lokacin da yawma ta sama'u bi dukhanin mubin, sama za ta yi hayaki. Gargashin miyagu mummunan alamun tashin kiyama kenan. Sannan akwai zilzal, wato girgizar ƙasa. Wanda annabi ya ce zai zo ƙasashen Larabawa da kudu da yamma, za a girgiza ƙasa. Ina ganin kila an kusa fara su. Sannan akwai khurujin annas fil khurujin nar fil bahr, wuta za ta riƙa fita a cikin teku. Wa idhal biharu sujjirat, kawai za ga teku ta kama da wuta. To waɗannan miyagun wato irin abuna wanda yake marasa kyau, akwai zuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sannan kuma akwai zuwan Mahadi. Duk wannan alamu ne marasa kyau wanda idan Mahadi ya zo wani tashin hankali. Akwai khurujud dabba, wanda Allah ta'ala ce wa iza waqa alaihimul qawlu akhrajna lahum dabbatun min al-ardi tukallimuhum. Idan lokaci ya kusa za a fitar da wata dabba za ta yi magana, kowa duniya sai ya ji, wanda ke America, wanda ke har nan sai ka ji magana. Kana bacci zaka ji an ce innan nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Kowa sai ya ji, kowa da kowa sai ya ji. To wannan lokacin. Sannan kuma akwai as-sugura, wannan manyan manyan kenan, suna wani hadisi amma ta guda 10. Sannan kuma akwai ƙanana, wannan ƙananan suna da yawa sosai. Har ma manzo Allah sallama shi ma zuwan sama alamun tashin kiyama ne. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta. To jamila kenan, daga cikin alamu ƙanana ko masu kyau. Zuwan manzon Allah, kowa ya san bayyanan manzon Allah al'abu ne mai kyau. Aka ce da aka haifi manzon Allah, wutar da ake bauta wa ta majusu shekaru miliyoyi, a ranar wuta ta mutu. Aljanun da suke hawa sama, wannan ya hau sama, wannan ya hau sama, wannan ya hau sama, a satoji yastariquna sam'a, daga ranar suka daina hawa sama. Haihuwar manzon Allah, bayyanarsa kuma ta zama alkhairi ga mutane. Sannan kuma daga cikin tashin kiyama na daga cikin abin da Allah maɗaukaki ya faɗa, yas'alunaka an sa'ati ayyana mursaha. Sannan kuma ta yadda za a turo wato wuta, abin nan din zuwan Dajjal, daga cikin abin da aka ambata kuma tashin kiyama shine da Annabi sallama ya ce ana wasa'atu ka hataini, ni da kiyama kamar haka ne. Me bambanci tsakanin wannan da wannan? Kaga zuwan sama alama ne. Yace zuwa na ni da kiyama kamar haka ne, ya nuna hannayensa guda biyu. Sannan kuma daga cikin alamun tashin kiyama wanda yake akwai mummuna akwai masu kyawu, shine na farko dai alama mai kyan wanda muka ambata shine zuwan manzon Allah da kuma gine-gine na gidaje. Yanzu za ka ga wani wuri, yanzu duk wanda ya bar Alaba shekara 10 yanzu sai an nuna masa hanya. Kuma duk inda ka bari shekara 10 in ka kuma sai kai mamaki. Haka Allah maɗaukaki, hatta iza akhadha al-ardu zukhrafaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadirun alaiha ataha amruna laylan aw naharan. Sai ƙasa ta cika da ado, duk inda ka sani za a yi gini, inda ake bukoki za a cire a mai da shi ya zama wani abu daban, inda babu ruwa za a kai ruwa, inda ba kwalta za a yi kwalta. Allah ta'ala ce sai ƙasa ta cika da ado, wa zanna ahluha annahum qadirun alaiha, mutanen duniya sun tabbata yanzu dai komai ya haɗu. Ataha amruna laylan aw nahar, al'amarin mu zai zo ba zata ko dare ko rana, cewa gari an rushe duniya ka Allah tabna bil ams. To wannan daga cikin alamun tashin kiyama mai kyau, gine-gine. Tunda ya kowa na sai samu gida mai kyau, kowa na daga cikin mai nasa ya bene biyu, uku, huɗu da sauran abubuwa dai. Sannan kuma a daga cikin wannan din akwai al-aswaq, kasuwanci, kasunnai. Manzo Allah ya ce kasunnai za su yawa, sai an waye gari ma mace ta taimaka wa mai gidanta a kasuwanci. Kai kana nan kasuwa gidanka ka baje gida gashi tana sai da kayan miya, tana sai da atamfa, tana sai da kayan yan kunne, kai kana kasuwa ita tana yi. To lokaci yayi kenan. To ka gani. Daga cikin alamunta akwai kuma qurbul waqt, taqarrubuz zaman, kusantowar lokaci, kusantowar lokaci. Sati sai ga ya zama lokaci kaɗan, shekara ta zama lokaci kaɗan, haka haka abubuwa suke tafiya. Kuma daga cikin taqarrubuz zaman ɗin daga cikin akwai kuma as-sayyi'at, akwai mummuna. Yanzu ne an ambaci dai masu kyawu, gine-gine, kasunai da kasuwanci. To mummunan kuma akwai hurujud Dajjal, fitowar Dajjal. Da kuma wato shi Dajjal an masa suna Dajjal saboda irin abin da zai zo da su.
Don haka manzo Allah ya ce wa ma min nabiyyin illa anzara qaumuhu, duk annabin da Allah ya aiko sai ya gaya mutanensa, wallahi ku kama kanku, ina muku jan kunni da Dajjal. Manzo Allah kuma ya ce ni inda ina nan a cikin ku zai zo, ni zan ba ku kariya, amma abin damuwa bana nan zai zo. Kuma aka ce agalabin mutane waɗanda za su ga Dajjal da irin wannan alamun tashin kiyama agalabi a shararru ne. Kuma manzo Allah ya ce yamkuthu fil ardi 40 yawman, zai zauna a duniya kwana 40 kacal. Wa fi dhalika yadkhulu fi ardi fi dunya, duk duniya sai ya shiga, ma adal Makkah wal Madina, banda Makka da Madina. Wa anzalallahu azza wa jalla mala'ikatun, Allah zai saukar da mala'iku za su ba da kariya. Ba zai shiga Makka ba zai je Madina ba, amma harin Alaba sai ya zo wallahi, da nan Lagos da nan unguwar duk sai ya zo. Dama unguwar su ce, dama shi dan gari ne iya zo nan Alaba ko. To manzo Allah ce duk raban shi da ke Makka sai an fito da masu raban, sai sun bar garin, sai an fito da su duka. Duk wanda ke Madina sai an fito da shi, sai ya same shi a can wajen Madina, amma bai shiga Makkan ba. Za su a wannan lokaci. Sannan kuma Allah maɗaukaki ya manzo Allah ya nuna cewa idan ya zo zai zauna ne kawai kwana 40, kwana 40 kawai zai kacal. Wannan kwana 40, kwanansa na farko kasana, kwana ɗaya wata 12 ne, in ji manzo Allah, wata 12. To sai zaɓe suka ce ya Rasulullah, ya za mu yi mu gane sallah? Ya ce faqaddiru, ku kaddara. Ba ana ganin idan rana ta yi zawali ba za a yi sallah azhar? To ko da rana ta kai wata 5 ku jira sai ta yi zawali ka ku yi sallah. Kuma la'asar sai ta kai lokaci kaza, ko da ya kai wata kaza ku jira sai ta yi abin nan. Kwana ɗaya na zuwan Dajjal, kwana ɗaya manzo Allah ce shekara ɗaya ne. To shikenan. To akwai hadisin da ya ce idan kiyama ta zo kusa, daren da abin nan zai zo, daren da rana za ta bullo yamma, ta adilu talata layal, shi kuma dare uku ne. Ba kowa ke gano wani musu masu na filfili. Idan ka tashi cikin dare za ka yi sallah, ka yi sallah, ka kwanta, ka sake ka yi sallah, ka yi sallah, ka kwanta, kaga agogo sai zuwa ƙarfe 12. Wai ko agogo na ne ba ya tafiya. Ka sake kwantawa ka yi sallah, ga yana nan 12 dai. To gari na yawa sai ka ta hayaniya a cikin gari, ana ta ye la ila, kowa na kowa, me yake faruwa? Sai ga rana bullo daga nan yamma. To daga ranar an kulle ƙofar tuba. Zaka annabi ya ce in dai rana ya bullo daga yamma to shikenan, mai wara ta faru. Kuma za a ci gaba da rayuwa fa. Idan ta je ta faɗi a gabar, Allah zai ce koma inda ki fito, ki ci gaba da yadda na baki umarni. To kaga kowane rana zai zama wunin san ɗaya zai zama kasana, wato kaman kwana ɗaya kenan, kwana ɗaya kaman shekara. Wa yawmuhu Thani, ranansa na biyu kuma ka shaharun, kamar wata ɗaya ne, kamar wata ɗaya rana na biyu. Wa yawmuhu thalis kal usbu, kamar sati ɗaya. Wannan huɗu Allah maɗaukaki ya ba da dama ne ya ba da don ko ina duniya sai ya zagaya. Kaji Allah ya ce shekara 40 a lissafi, shekara 40 sai ya zagaya ko ina ya duba inda ya kamata ya je. Kuma abun mamaki ma za ka ga cewa a galibi mutane suna ganin abun kamar a fim, abu ne wanda kaman gobe ne. To yanzu misali muka duba kiyama, tsakaninmu da kiyama kwana rage a lissafi? Idan muna ganin cewa abu ne wanda muke ganin shi mai sauƙi, ko kuma abu ne wanda muke ganin zai iya yiwuwa. To abu na kaga kwana na uku kamar sati, sai ya zama kowane wuni ɗaya kamar yanda yake. Bayan an kammala wannan sai yini ya dawo yadda yake. Za a koma yadda ake, ba shi kenan ba. Da wannan shekarun ya dawo, to kuma za a koma yadda ake. Awa 12 abin nan awa yadda ake sallar azhar, yadda ake la'asar, yadda ake magariba, haka abin zai kasance gaba ɗaya. Sannan kuma ya daga cikin alamun tashin kiyama, idan Dajjal ya zo, manzo Allah ta'ala ce zai fitar da wanda ke cikin kabari. Na kabari zai ce kai tashi, sai ga mutum ya fito. Wa yati bil jannati wan nar, manzo Allah ce zai zo da wuta, zai zo da aljanna. Kullu man dakhala jannatahu, duk wanda ya shiga aljannar Dajjal, to sara fil nar la, zai shiga wutar Allah. Kullu man dakhala nar Dajjal sara fil jannati Allah. Kun san kamar da hadisi ya ce, mun karanta Riyadus Salihina, Zai zo wajen makiyaya, ana cikin fari, sai ce sama ta yi ruwa, a yi ruwa, ya sa a shuka amfanin gona, nan take abubuwa su fito, dabbobi su ci su yi mai, kana ganin mai a cikin dabbobi. Sai ga ana ta imani da shi, ana ta imani da shi. Ya ba mutane kuɗi, ya ce ƙasa ta fito da gwalagwalai, rannan ka zama mai kuɗi, duka saka mai kuɗin, kowa mai kuɗi ne. To ma ba dan jahilci ba, ina amfani a ce kowa mai kuɗi ne? Waye zai maka aiki? Kaga rashin fahimtar kenan. To idan ya zo, manzo Allah ce zai zama a ko ina zai fitar da mutane, sannan kuma zai tada wanda ke cikin kabari, zai zo da wuta da aljanna. Duk wanda ya shiga wutar Dajjal, in ji manzon Allah, to zai je aljannan Allah. Wanda kuma ya shiga aljannar Dajjal, to zai je wutar Allah, sallallahu alaihi wasallam. Haka manzon Allah ya faɗa. To da haka duk abin da kace maka zai maka, zai kawo mutum ya tsinke kanshi ko ya raba shi biyu, sai ce a haɗa shi. Kana kallo zai sa wuƙa yanka mutum, sai ce haɗe, sai mutum ya haɗe, sai ya tashi. Duk da izinin Allah yake wannan fa. Za Allah ke gaya mana duk abin da ka san Allah kaɗai ke yin sa, Allah zai ba shi dama yi da izinin Allah. Sannan ya tada wanda ya ga dama, ya ɗauki wanda ya ga dama. To kaga daga cikin abubuwa akwai sama ta yi ruwa. To ruwan sama ma a ce sama ta yi ruwa lokaci kaɗan, kaga abin tashin hankali ne. Sannan kuma a yi shuka, a girbe abin shuka, amfanin gona duka. Manzo Allah ya ce akthar atba'ahu an-nisa'u was-sibyan wa yahudu asbahan. Mafi yawancin mabiyansa mata da yara ne, sai yahudu asbahan. Yanzu me yasa aka ce mafi yawancinsa mata ne da yara? Saboda zai zo da kayan dujjal, kaɗe-kaɗe da raye-raye. Duk wani kayan kiɗan da kake gani a yanzu, nan gaba za a yi wanda ya fi shi. Yanzu kun san da ganga ne, sai an je an je mai fata, ana duka, ana wahala. Yanzu kawai kawai ana daddannawa ne yana ba da sauti. An kai yanzu ana hurawa, na hurawa daban, na dannawa daban. To nan gaba wanda zai zo kawai sai tashi kawai za a yi, da an rubuta wakan kawai kaɗe kaɗan za a yi. To na shi duk ya fi wannan. Ka kusan da ake kiɗi daga yara sai waye? Sai mata. Duk inda kake son ga mata a galibi gaje gidan biki. Dan asharan ne, ko da ke an daina yayin wannan. Yanzu kawai irin dai DJ kawai. Duk auren da za a yi akwai ƙauyawa dai, akwai kaza dai, akwai su wane ne dai a wajen aure. Kuma matan auren na ma za ka gansu da su ƴan matan da ƙananan yara, an haɗe ana ta rashin mutunci. To akwai, ba wai ba manya ba, akwai su amma ba su da yawa. In dai ya zo ɗin, maza Allah ce mafi yawancinsa mata ne da ƙananan yara da kuma Yahudul Asbahani, saboda zai zo da kaya na mamaki. Sannan manzo Allah ce zai kasance khasfun bil mashriq wa khasfun bil maghrib wa khasfun bil jaziratil arab. Wato akwai wani girgiza da za a yi a gabar, za kuma a yi girgiza a yamma da kuma ƙasashen Larabawa. Duk kowane alamun tashin kiyama ne. Idan ka ga wannan, fa zalika min asharatuha. To wannan na daga cikin alamomin ta wanda yake mai muni na tashin hankali, wanda a galibi za ka ga cewa abubuwan da za a zo a ce zuwan ya juju wa majuj, wai waɗansu sun ce sun zo, wai Dajjal, irin kaɗe-kaɗe su ne ya juju wa majuj, wai Turawa su ne ya juju wa majuj. Wa ya gaya maka? Ai akwai wani ginin da aka yi wanda Qur'ani ya gaya mana, wanda Zulkarnain ne yayi, wanda ya juju wa majuj waɗansu halittu daga cikin ƴaƴan Bani Adam. Zulkarnain ne magini ne, injiniya ne, komai ya sani. Wa atainahu min kulli shay'in sababa fa atba'a sababa. Yana tafiya, summa atba'a sababa hatta idza balaga baina saddaini, sai dai je ya samu waɗansu gini, fa wajada min duni ma qauman la yakaduna yafqahuna qawlan. Su mutanen ba sa jin yare, shi bai jin yaren su, ba su jin yaren sa. Suka ce ya Zulkarnaini, inna ya juju wa majuja mufsiduna fil ardi. Da ya juju da majuj suna barna a bayan kasa. Fa hal naj'alaka harjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda? Nawa za mu biya ka kai mana gini? Sai ce ma makkanni fihi rabbi khairun, abin da Allah ya bani yafi abin da kuke da shi. Fa ayuni bi quwwatin aj'ala bainakum wa bainahum radma. Mu hada ƙarfi da ƙarfi, ku kamun naku ilimi, an hada ilimi na, mu gina gini. To lokacin da ya ce su kawo, mai burce atuni zubar alhadid, ku kawo man narkakkiyar dalma. Ga dalma, Ga dutse, hatta iza sawa baina sadafaini. Mun ga yadda ake gini ai, a sa bulo nan, a sa bulo nan, to nan dutse, nan dutse. Sai ya ɗauki wannan narkakkiyar dalma, kala in fahu, ya ce a hura wuta. Ga narkakken dalma, ga dutse, ga wuta, sai ya zama gini ya haɗu. Yana gama wannan gini ya ce kun ga wannan gini, garanti zan baku, fa mastata'u an yazharuhu wa naqaba, ba za su iya tsallaka shi ba, balle ma su huda shi. To ta yana suka biyo aka ce su ne Turawa yanzu. Kusa ko wani tare da cewa wasu suna gini, suna ginawa, suna ginawa, idan suka zo saboda ba su insha Allah ba, sai wannan ginin ya koma yanda yake. To a taƙaice dai Yajuju wa Majuj za su zo daga cikin alamun tashin kiyama kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Kuma mun faɗa muku cewa akwai karama, akwai babba. Dama manya manyan suna da yawa kamar yadda bayani ya gabata a yanzu, kuma akwai ƙanana, akwai manya. Amma daga cikin manya manyan muka ambata guda 10 wanda hadisi ya magana kansu. To ƙananan wasu ma duk mun wuce su, wasu kuma muna cikin su, wanda hadisin Buhari ya magana akan su. Daga ce akwai ma'anar da za mu karanta yanzu da ya ce mai antalidal ummata rabbaha, daga cikin alamun tashin kiyama baiwa za ta haifi uwar gijiyanta. To malamai masu yi magana akan wannan kalma, yaya baiwa za ta haifi? Shin me ake nufi? Hal amatullah am amatun nas? Baiwar Allah ake nufi ko baiwar mutane? Wasu suka ce abin da ake nufi, wato ana nufin cewa baiwar mutane shine wato shine mata. Mata za su zama a madadin ar-rijal qawwamun 'alan nisa'i, sai zama ar-rijal qawwamun 'alan nisa. Mata su suke faɗa abi, su suke ji a madadin Alhaji mijin hajji. Menene ya kamata ne? A'a, mata Alhaji ne ko? Sai yanzu ya koma mijin hajiya, sai abin ta ce za a yi. Suka ce wannan shine abin da wannan hadisi yake nufi, wato zai zama mata za su zama sama da maza. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi na an talilal ummata rabbataha shine wato fadan Allah ta'ala ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala ba'dhum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Sannan kuma suka ce ai abin da ake nufi a nan, idan aka ce mace ta zama ta fi namiji ƙarfi kuma sai ya lalace. Me yasa musulunci ya da cewa kai namiji ka auri kiristan mace? An baka dama ka auri kiristan ta je coci, ka je masallaci. Amma idan yanzu abin zai yi wahala, domin yanzu ta kamata fi ƙarfinka. To ita kuma abin da yasa aka ba da, saboda kai ka fi ƙarfin mace, kana sama da ita, za ka iya ka jawo ta, ka jawo hankalinta, sai a waye gari ka fi ƙarfinta. Wasu kuma malamai suka ce abin da ake nufi nan shine amatullah, kaman an talida amata sayyadiha, wato baiwa za ta haifi ogijiyanta, wai za a yawaita. Kuma yanzu muna ciki, masarautu na ƙasashe na gargajiya za su yawaita kamin tashin kiyama, har sai an waye gari 'ya'yan bayi su ne suke sarautar mutane. Duk masarautar da zaka je, komai ta buƙasa, sai ka samu asalin mai sarauta, ko da ko yanzu ɗan bawa ne, 'ya'yan bayi ne suke sarauta a daidai wannan lokaci. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi jariya, yarinya budurwa. Duk wannan tafsiri ne mai an talidal ummata rabbata. Ita yarinya aure da ba kana nan za ka cewa an ba da kai, za ka ce ba ita yarinya ba za ta labarin wadda ta aura ba, ba ta san waye mijin ba, shi bai san waye matar ba. Kuma sai aka zauna lafiya. Kawai dan ka ji za ka mace a ɗakin ka, ka rasa daga inda ta zo, ita ma kawai za ta ganka, ko auren zumunta ko na nesa. To sai aka waye gari shekara 40, 30 akai ayi aure ba yaji. Amma yanzu aure daga yayi tsawo shekara 2, wani ma wata 1. Akwai auren da aka yi kwanan kwanan bai jima ba, ran da aka yi amarya ma ba tare ba, bai shi ya sake ta. Sai dai wani auren bai daɗi ba, duk da yake baban yarin gaskiya daga cikin abokaninmu ne, Allah gafarta musu da rasuwan da aka yi. Wani malami ne wanda Allah ya jarbe shi. An yi wannan aure na jin wajen ibadan aka kai yarinya, to wani shi wani ta aura. Kuma rashin sa'an da aka yi, da aka je irin yan matan amaryan da irin dokoki su da suke yi, shi kuma aqidan su da irin yadda ke ji da kan sai gawa zai yi wannan ba. A ƙarshe dai ransa ya ɓaci kawai sai ya saki matar.
Tun ma bai tare ba. Su kuma matan da suka kawo amarya suka je kan hanya, duk gaba ɗaya suka yi suka mutu. Eh, son sa Malam Ibrahim, duk wanda ya san shi, ina ji ma yana zama wajen su Malam Bashir, kuna gani akwai wanda mai dan girman jiki haka, dan uwan abokin mu ne. Allah ya gafarta mu wannan bani su suka rasu. To wannan abubuwa suna da yawa. Sannan satin nan da ya gabata ma akwai auren da ake shi kuma mota ɗaya kai shi kuma akan maganan mata ne. Akan maganan mata ne za a yi ƙauyawa da ya ce shi bai da wannan ba. Kuɗin ma ya ba da kuɗin ma, wai sauran kowane ne dai shi ne bai ba da ba. To na waɗannan dai ɗin shi kawo aka raba auren. Eh, amma shi alhamdulillah an riga an yi wata ɗaya ma. Tana nan gidansu yanzu haka, Allah ya kiyaye. Wasu na da Allah mana aka je ai mana addu'a Allah ya ba da shi, sai mace Allah ne ya sauka. To shi ne aka ce jariya za a waye gari mace tana juya uwarta, ba uwar ke juya ta ba. Sai dai ka ji an ce to mu da yaran mu dai Allah ya shirya mana. Wanda take so ko kana so ko ba ka so, ko dan iska ne ko dan gareji ne ko dan mafiya ne, shi zaka aura mata dole. Kuma abin ta ga dama shi za ta yi. In aka yi rashin sa'a ma ta baro uwar ta baro uban, ta zo bariki ta zauna tana aika musu kuɗin cefa ne a nan, ana mata addu'a Allah kare ki bakin duniya. To idan Allah ya kare ta bakin duniya, na lahira wa zai kare ta? Domin na duniya ta kare, na lahira bai karuwa. Don bakin lahira da jiranta shine tsinuwar mala'iku da kuma abin da zai biyo baya. Sannan ya ce abu na gaba, wa iza tatawala al-bulyan, wato magana gini. Lokacin da kaga gini yayi tsawo, to shi ma wani alamun tashin kiyama ne. Kaga ai alamun tashin kiyama da muka ambata, da annabawa da waliyai da salihai da ƙanana da yara, babu wanda ya san wannan tashin kiyama. Allah ya hana kowa ya sani, ko manzon Allah bai sani ba. Wanda ya fi kowa babu kamar sa, amma Allah bai gaya masa ba. Yace wa idza tatawala ru'atul iblu albuhum, idan ka gama ana tsawaita gidaje, wato masu tsawaita gidaje, makiyaya masu kiwon raƙumma, ya tatawalul bil bunyan, suna gasar gina gidaje, to fa zalika min asharatuha, wannan ma alamun tashin kiyama ne. Wani sai ya je America ya ga gini, wani daga China, wani daga Ingila, wani daga, to me yasa aka ce albuhum min albahima ne? Wato buhum wai dabbobi waɗanda ba sa magana. Shi yasa malam maɗaukaki ya ambaci uhillat lakum bahimatul an'am illa ma yutla alaikum. To bahima shine jam'ul buhum, su ne thamaniyata azwaj min ad-dal ithnain wa min al-ma'd ithnain, raqumi, raquma, tunkiya, rago, akuya, bunsuru. To wannan su ne wanda ake nufi. To duk lokacin da su masu kiwon raƙumma an ce sun fi kowa gidadanci. Dala a tashin mu mun taɓa ganin wanda ya ɗaura raƙumi gida na kiwon shi? Ka samu raƙumma ka zama dan za ka kawo musu abinci a gida. In ma akwai ba su da yawa. Amma sai ka kiwon ragonka a gida, wani lokaci ma ga gadonka ga na ragonka, ga tunkiyarka ga gadonka, ga tumaki ga wanda kake bacci, ga shanu ga wajen baccinka, ga kaji, ga kaza, ga waye ga waye. Amma raƙumi sai a daji ake kiwonsa. Sai malamai suka ce to saboda haka duk lokacin daga ƙauyawa, asalin su ƙauyawa ne, amma kuma saboda ƙauyanci ma suna kiwon raƙumma, suka zo suna gina gidaje mai tsawo, manzo Allah ya ce fa zalika min asharatuha. To wannan shine alamun tashin kiyama wanda zai zo. Sannan kuma wasu kuma suna ganin cewa asali su wayannan mutanen da ake magana mutanen Sahara ne, wato su ne Yahudawa da muke gani, ba mu da sun fi kowa wayewa ba. Aka ce su ne ake nufi ru'atul ibl, ƙauyawa mutanen Afirka, wai mutanen Amerika da Ingila da ina ne, wato su fi kowa gidaranci. A lokacin da za a waye gari su riƙa dogon gini. Yanzu mu a tunanin mu sun fi kowa wayewa, har muna son mu zama irin su ma, saboda muna ganin duk in baka zama bature ba baka waye ba. Ko magana kake kana you know so you know wato kai irin ba na wasan nan ba. To su din su ne ake nufi masu kiwon dabbobi, haka malamai suka faɗa, mafi ƙauyawa daga cikinsu. Wakalar ba'ad aka ce a Larabawa ake nufi, don dama su ne waɗanda ake ganin suke kiwon raƙumma a Sahara a wurare da dama. To duk lokacin za ka je a cikin Saudiya ko ƙasashen Larabawa ka ga gine-ginen da ake yi, to wa zalika min asharatuha, ɗaya daga cikin alamun tashin kiyama. Wannan Na daga cikin abubuwan da malamai suka yi bayani daga cikin alamomi na tashin kiyama. Sannan wa yabnuna fil ma'i wa alal ma. Ku ji wani abu ba, wai za a yi gine-gine a cikin ruwa da kan ruwa. Gida ne za a kai shi, amma gida ne, hotel ne ba, sai an gama cika sai shiga cikin ruwa, ya shiga tsakiyar ruwa. Ba wai saman ruwan ba, a cikin ruwa zai shiga ba. To kaji yanzu kai a ce ai ka shiga hotel kana ciki kawai sai wuf ya shiga cikin ruwa da kai. Ba ma saman ruwan ba, a cikin ruwan zai shiga. Sannan kuma a saman tekun ake gina, ake gine-gine. To saman tekun zai zo ya ware gari duk ko ina an cika shi. Yanzu da kake magana Dubai, ba ka samun floti a wani wuri, sai dai ka ce kan ruwa ka saya. To za a zo a yi gini a kan ruwa, a cikin ruwa, ka yi tafiya ta tafiya har ma akan sama. Saman ba gini za a yi ba. Ba muna ganin cewa shakata ba, ka je America, je Ingila, ka je ina ne. Wallahi tallahi nan ga wannan shekara 100 zuwa America, zuwa duk ƙauyenci ne, sai dai ka je saman wata, duniyar wata, can ne ake shaƙatawa. Yanzu magana zuwa Dubai ya zama ƙauyenci, magana zuwa America a je shaƙatawa duk ya zama ƙauyenci, sai dai ka je duniyar wata kai wata 3 a can kana shaƙatawa sararin samaniya. Kai kana ganin in kana garin ku ka zo ƙauye kana ganin ka samu ci gaba. To dukkan wani daga cikin insha Allah Abdullahi dan Abbas ya karanta faɗan Allah ta'ala wal khayla wal bigara wal khamara tarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Sai ce wallahi tallahi, in ji Abdullahi dan Abbas ya ce nan gaba ma za a yi abin da ku ba ku san shi ba, za ku gan shi ba, ba ku san shi ba, ba ku taɓa sanin shi ba, wanda Allah zai halitta. To abubuwan da Allah ya halitta wanda musulmi suna nan. Yanzu nan da shekara 100 da ya wuce a Lagos, ko in ce Najeriya ma gaba ɗaya, wato me ake takama da shi? Ai ya daga cikin abubuwan da muke takama da shi a wancan lokaci ababen hawa, raƙumi, jaki, alfadari. Raƙumi, jaki, alfadari. To idan kiyama ta zo, Allah maɗaukaki ce wa izal isharu uddilat. Da zaran kaga an daina amfani da in zaka je daga nan Matu, zaka je nan ka jira raƙumi ya zo ka hau. Da kana gaye, kana ƙwararren gaye, sai ka yi wando mai falungu. Ko da ke lokacin ba wando, sai ka yi ɗaɗawai, ka samu jaki ka hau. Ka kai ƙwararren gaye kenan. Ko ka hau wani raƙumi ka hai, ko ka samu wani babban abu nan ka hau. To tafiya tafiya kana hawan mota. Yanzu a cikin mota muke, da mota, motar ma ba kowace ba, mashin ma ba kowanne ba. Yanzu ma kana keke ma an fara manta da keke. Yanzu yana ake kai amarya da keke zai yi wahala, sai dai ma suna ma an daina sai motoci. To nan gaba sai a koma jirage. Dan haka yan musulmi dai na daga cikin asharatuha. An fara hawan jirgi? To kaji, saboda haka duk wa zalika min asharatuha. In wa musulmi daga cikin dai abubuwa da aka ambata wannan muka ambata da yake lokaci yayi, ina ganin sai dai mu kai wannan a gurguje. Fadansa da ya ce da ga cewa masu kiwon dabbobi musamman ma a bisa raƙuma suna gine-gine. Ce fi khamsin la ya'lamuhunna illa Allah. Ababe guda biyar kuma babu wanda ya san sai Allah. Inna Allah indahu ilmu sa'a. A wurin Allah ne ilimin tashin kiyama yake. Wa ya'lamu ma fil arhami. Shi yasa abin da ke cikin mahaifa. Wa ma tadri nafsin ma za ta kasibu gadan. Babu wanda ya san me zai faru gobe. Wa ma tadri nafsin bi ayi ardin tamut. Babu wanda sai ina zai mutu. Wa ya'lamu ma fil arham. To wannan abubuwa guda biyar shine aka ce wani bawan Allah yayi bacci, yana cikin bacci sai aka ce kai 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 tashi, yana farka sai aka mai haka, sai ya tsorata, sai ya je wajen wani malami ya ce saura kwana 5 zaka mutu. Sai hankalin shi ya tashi, sai ya je wajen Imam Malik, sai ya ce da shi, sai karanta masa wannan aya, ya ce abubuwa guda biyar ne babu wanda sun sai Allah. Zai iya yiwa likita idan ciki ya kai wata 5 ya iya gano abin da ke ciki, amma dai ga ta nan bai san abin da kawai ce wannan abin da ke ciki. Kuma ba ko da ya hango sai dai gano namiji ko mace, to mai kuɗi ne, talaka ne, ɗan iska ne, ɗan daba ne, limami ne, ɗan siyasa ne, zai iya ganowa, amma Allah ya sani. A geography sukan iya ba da analysis in cewa za a yi ruwan sama, amma ganga nawa zai saukar, lita nawa zai saukar, ina zai cutar, ina zai amfanar, duk Allah ya san da wannan ba. Kuma akwai inda zai shiga Allah ya taskake wani ya aje shi. Yanzu gashi nan mun yi bohol na saman ne ya zo aka sa wani a cikin aka ƙasa, wani ya tafi ya bi ƙorama, Wani aka ba shuka, wani aka yi kaza, to kafin su ka Allah ya san da wannan. Amma shi mai geography zai ce yau za a yi sama a ma'aunin social kaza kaza da kaza, a ma'auni kaza, amma bai isa ya ce za a yi ruwa lita kaza ƙarfe kaza zuwa kaza ba. Allah kaɗai san da wannan. Sannan kuma babu wanda ya san ina zai mutu. Ko akwai wanda ya san da zai mutu a cikin mu? Wallahi tallahi garin da baka taɓa zuwa ba sai ka je. Mun karanta cikin Umdatul Ahkam a nan. Ha kawai baka taɓa zuwa America ba, rabon ayi sai a ce wani ce an gayyace ni America ɗaurin aure, da Allah wani na wakilta ka, kai na murna, ashe kabarin ka na can. Kana zuwa shikenan. Wanda ke arewa bai taɓa zuwa Lagos ba, yana zaman sa yana nan yana cewa shi kan me zai a Lagos kar Allah, yana zuwa sai a ce musu to jama'a nan za a rufe shi, sai ka mutu a nan. Kana nan zaka je duk inda baka yi tsammani ba nan zaka mutu. Wannan ka'ida ce. Wani bawan Allah ya ba da tarihi na Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Yaro ƙarami ya je wajensa, lokacin da ya je gidansa sai ga mala'ikal maut ya zo. Da ya zo wurin sai ya gan shi, sai ya tsorata, hankalinsa ya tashi. Ya ce, ah, wannan fa akwai list ɗinsa a hannuna ba, kuma wajen tafiya wata biyu yanzu yaushe zai koma in karɓi ransa. Kawai sai Sulaiman ya ga yaron na hankalinsa ya tashi. Da sai mutum ya gan shi ba, amma da haka hankalinsa ya tashi. Sai ya ga cewa wannan yaron ya tsorata. Aka ce sai sa tabarma mai takon raƙumi haka, ya ce zaune a nan, ya ce bismillah, iska kai shi garinsu. Kafin mintoci sai yaron ya sauka, yana zuwa mala'ikan ya je sai karɓar sa wurin. Da haka karɓar rai, mutuwa, ina za a mutu, me zai faru, duk wanda ka je wajen shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ina maka wannan rantsuwa da girman Allah, ya ce ma abu kaza zai same ka gobe, ƙarya yake yi. Kaza za ka samu, na rantse Allah ƙarya yake maka, ba abin da zai ga maka in ba ƙarya ba. Aljanu ne suke dan samun labari sai su zo su gaya mashi cewa kaza ya faru, don gaibi ne. To yana ganin dai saboda lokaci alamomin ba za mu iya kammala su ba, sai dai mu tsaya kamar da muka faɗa dai a taƙaice dai mun ji a wannan hadisi, ko mu ce wannan hadisi guda ɗaya muka tsaya kansa, a muka ce ba za mu yi karatun dai sai mu yi haƙuri kamar ba kamar yadda aka saba ba, domin a fitar da ma'anar abin mu gane inda aka sa gaba ya fi mana alkhairi, tun da karatun mu sai iyaka inda zai je ba. A taƙaice alamun tashin kiyama mun ji su, kuma wasu muna ciki, wasu muna akai, wasu ma manzo Allah ya ce za a waye gari za mu bi Yahudawa hatta ma ko a cikin ramin bera sai mun bi su ta halayyar mu da ɗabi'un mu. Dole sai ka zama bature, dole sai ka zama kaza, ka zama kaza. To kuma muna akai. Lokacin kiyama idan ya zo sai ka ga ana zina akan titi, mai imani ke cewa don Allah ku dan koma daga nan mana, kaga an kusa. To an zo yanzu kana ji kai kwana na kana ya kwamna, ana ja ana cewa kwamna ta sa gajeren wando tana kiranka, to kwam kai me? Ka gani? To duk ya daga cikin alamun tashin kiyama wanda aka ambata, wanda wannan hadisi da Jibril ya magana a kansa a ƙarshe sai ce summa adabara, ai kun kai littafin ba kai ƙarshe ba. Sannan sai mutumin ya juya, faƙala ce rudduhu, ku dawo min da shi, ku ce na ce ya dawo. Da aka je falam yara shay'an, ba ga kowa ba. Faqala sai manzo Allah ce hadha Jibrilu, wannan Jibrilu ne, ja'a yu'allimun nasa dinahum, ya zo dan ya karantar da mutane addininsu. A wata ruwaya fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Qala Abu Abdullahi, shine Imam Bukhari, ya ce ja'ala dhalika kulluhu min al-iman, dukkan abin da muka ambata daga cikin imani ne gaba ɗaya. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-iman, babu su'ali Jibril an-nabiyya an al-imani wal Islami. Wannan shine ƙarshen karatun mu ne, kuma sai Allah ya kai mu sati mai zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.